Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa masu ƙara sun miƙa wa kotu bayanan nadama na waɗanda ake zargi da kisan Janar Alkali a garin Jos. Gwamna Mutfwang na jihar Plateau ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 ga majalisar dokokin jihar. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugabannin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci gaggauta tsagaita wuta a Gaza. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Chelsea ta lallasa Tottenham har gida da ci 4-1. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da shawarar da Amurka ta baiwa 'yan ƙasarta da ke a Najeriya, tana mai cewar irin waɗannan shawarar na iya haifar da firgici mara amfani da kuma yin illa ga tattalin arzikinta. A ranar 3 ga watan wannan watan ne dai Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasarta da ke Najeriya kan barazanar da ake fuskanta a wasu daga cikin otal-otal da kuma biranen ƙasar. To sai dai a yayin wata zantawa da manema labarai da ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya jagoranta a Abuja, ya ce irin waɗannan shawarwari za su mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin da gwamnatinsu ke yi wajen gayyato masu zuba hannun jari a ƙasar. Ya ce a koyaushe gwamnati na mai da hankali wajen ƙara wato kare lafiyar al'umma da kuma baƙi ga baki ɗaya da suke ƙasar nan. Ministan ya kuma tabbatar da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi wajen samar da tsaro ga dukkan faɗin ƙasar nan. A yau Talata gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2024 na sama da naira biliyan 200 a gaban Majalisar Ɗinkin Jihar. Wannan shine kasafi na farko da gwamna Mutfwang ya gabatar a zamanin mulkinsa. A cikin hirar da ya yi da wakiliyarmu Khadija Ahmad, gwamna Mutfwang ya bayyana kasafin bana a matsayin na musamman tare da kira ga al'ummar jihar da su ba da himma wajen biyan haraji domin ci gabar jihar. A ranar Litinin masu ƙara a shari'ar marigayi Janar Muhammad Alkali, wanda aka kashe a ranar 3 ga watan Satumba shekarar 2018 a wuraren ƙauyukan Duradu na ƙaramar hukumar Jos ta Kudu na jihar Plateau, sun gabatarwa da kotu da bayanan nadama na Timothy Chuwang da sauran mutum 24 da ake zargi wajen aikata kisan marigayin. Yayin ci gaba da sauraron shari'ar a ɗakin shari'a na biyu na kotun jihar Plateau, lauyan masu ƙara Simon Mom ya gabatar da shaidarsa Inspector Comfort Ed daga sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandar jihar Plateau, yayin da take bayar da shaidar a gaban alkalin kotun mai shari'a A. Ashom. Inspector Comfort Ed ta ce babban wanda ake zargin Timothy Chuwang ya amince da abin da aka rubuta na bayyanawa a baya. Kana kuma ta fassara masa rubutun zuwa harshen Hausa, inda ta ce ya ce ya fahimta kuma ya sanya hannu, ita ma daga baya ta sanya hannu. Har wa yau mai bayar da shaidar ta ƙara da cewa mai gidanta a wajen aikin Inspector Mark Som Tikop mai ritaya, wanda suka yi aiki a sashi ɗaya, shi ma ya naɗa wani wato sashi na waɗanda ake zargi. Bayan ɗaukar bayanai mai bayar da shaidar da kuma amsa tambayoyi, lauyan masu ƙara ya buƙaci alƙalin da ya ɗage zaman kotun domin bashi damar gayyatar shaidarsa na ƙarshe, Inspector Gigi Joshua.
Daga bisani alkalin ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 7 ga watan Disambar shekarar 2023 domin mai ƙara ya kammala rufa ƙararsa. Har wa yau, yayin zantawa da tashar Unity FM da talabijin, lauyan masu ƙara Simon Mom ya yi ƙarin haske game da abin da ya wakana yayin zaman kotun.
It's a confessional statement.
Maganar tabbatar da aikata laifi wanda ake zargi na uku ya yi, wato irin rawar da ya taka tun daga farkon laifin har zuwa ƙarshe.
Issue from the start.
Ya ƙara da cewa bayanan da suka miƙa wa kotun na ɗauke da wato rawar da wanda ake zargi na uku, wato Timothy Chuang, ya taka wajen aikata laifin da ake zargin su da aikatawa.
It's a confessional statement.
Maganar tabbatar da aikata laifi wanda ake zargi na uku ya yi, wato irin rawar da ya taka tun daga farkon laifin har zuwa ƙarshe.
Issue from the start.
Ko da aka tuntuɓi lauyar masu wato masu kare kansu Jebi Damboyi, yaƙi amincewa da ya yi wani ƙarin haske wa 'yan jarida, kamar yadda wakilinmu wato na tashar Unity ya rawaito mana, Bashir Musa. Gwamnatin jihar Plateau tana tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin magance matsalolin tsarin gine-gine a birnin Jos, babban birnin jihar Plateau. Bayanan hakan ya fito ne ta bakin kwamishinan filaye, binciken da wato bincike da raya biranen jihar Plateau, Honorable Peter Inyamgai, a yayin da yake wato ƙarfafa jama'a su samar da hanyoyi a unguwanninsu, sannan su je su buƙaci shaidar mallakar filinsu C of O, inda ya ce ma'aikatar ta yi aiki a kan C of O 600 a tsakanin watanni 3. Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazado tare da ƙarshen rahoton.
Saba asalin taswirin gine-ginen birnin Jos yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka addabi bunƙasar birnin na jihar Filato. Da yake bayyana hakan gabanin ranar bikin wayar da kan jama'a game da mahimmancin raya birane, kwamishinan filaye, bincike da tsara biranen jihar Filato, Honorable Barrister Peter Nyamgai, ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi gurin shawo kan lamarin.
A mutanen Plateau, muna so ku gane cewa Jos babban gari ne, a dole ne mu sarrafa wannan garin domin mu tabbatar cewa an shirya ta daidai da ka'ida. Gine-ginen da ake yi a kan hanyar ruwa, gine-ginen da ake yi ba hanyar da wani zai wuce zuwa gidansa, ina ga za mu danna wannan, za mu haɗa kai da GNDB da Lands da Ministry of Urban Development domin mu ga cewa mun shirya Jos da kyau domin al'umma da jama'an Jos su ji daɗin zama a cikin
A yayin da yake baiwa masu gidaje a gefen rafi shawara akan su ƙaura zuwa guraren da suka fi kwanciyar hankali, kwamishinan ya ce gwamnatin na ƙoƙarin samun kuɗin kula da zaizayar ƙasa domin yi wa wasu daga cikin rafukan garin dirka saboda kiyaye sake aukuwar ambaliyan.
Ina son in roke wanda suke zama kusa da inda ruwa ke wucewa su yi haƙuri, rai ya fi dukiya, su fita daga wa'annan guraren domin akwai abin da bature suke ce climate change. Kaga jiya ma an yi ruwa a cikin Jos. To ruwa ba san lokacin da za ta tsaya ba, amma gwamnati da kanta, da yake akwai abin da ake kiran shi ecological fund, za ta yi ƙoƙari, ba za ta iya yi duka ba, amma za ta kyautata inda ana samun ambaliyan ruwan nan, a taimaka a ga cewa an magance wannan.
Ya ƙara da cewa gwamnati na haɗa kai da abokan hulɗa a ɓangaren gine-gine domin gina ɗimbin gidaje masu rahusa don mazauna garin su mallaka cikin sauƙi.
Mun sami gayyata daga Federal Mortgage Bank, Federal Housing Authority, wa'annan gurare ne da suna shirya gidaje a farashi mai rahusa wanda ko talaka zai iya ɗan tallafa shi ma ya biya. Da yake gwamnati tana jinkiri ta ga cewa za ta iya basu inda za a yi gine-ginen nan, su ma su tabbatar cewa wa'annan gidajen talaka ya iya siya, mai aiki a gwamnati ya iya siya. Akwai wannan shirin, gwamnati tana duba hanya da za ta yi haɗin kai da wa'annan Federal Housing Authority da Federal Mortgage Bank don mu ga cewa mun samu gidaje a sauƙi.
Tun shekara ta 1949 ne ake bikin ranar wayar da kai game da haɓaka birane a duk ranar 8 ga watan Nuwamba domin jaddada mahimmancin tsara birane saboda samun gurin zama marar matsala a unguwanni. Sannan an yi wa na wannan shekarar take ne da "Mu koya a ƙasashen duniya, mu ƙaddamar da shi a irin yanayin rayuwarmu na cikin gida." Naku Jamil Abdullahi Mazadu daga tashar Unity FM da
To, an gaishe da Jamilu Abdullahi Mazado.
A gaba kuma, Canada ta dakatar da ayyuka a ofishin jakadancinta da ke Najeriya har sai yanda hali ya yi. Kana ta yi gargaɗi ga 'ya'yanta kan yawan tafiye-tafiye marasa muhimmanci zuwa ƙasashen yammacin Afirka. Tuni aka ƙaddamar da binciken bayan tashin gobara a ofishin jakadancin a ranar Litinin wanda ta yi sanadin mutuwar mutum biyu, a cewar ministar harkokin wajen ƙasar Melanie Joly. Jami'in kashe gobaran sun ce wani tankin ajiyan fetur da ke cikin ginin injin janareto ne ya kama da wuta, inda ma'aikata biyu da ke kula da janareton suka mutu. Kazalika mutane biyu sun jikkata sakamakon tashin gobaran. Sai dai babban ofishin bai ce komai ba game da gobarar, amma a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X ya ce an dakatar da ayyukan ofishin har sai baba ta gani. Mai magana da yawun shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ya ce an samu asarar rai da waɗanda suka jikata a gobarar, amma bai bayyana adadin mutanen ba, a cewar wata sanarwar da ya fitar. Akalla manoman shinkafa 15 aka kashe, sannan ana fargaba ko an sace wasu da dama a jihar Borno sakamakon har-hare uku da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kai wasu ƙauyuka uku, a cewar wani shugaban manoma na yankin a ranar Litinin. Sakataren ƙungiyar manoman shinkafa ta Zambarmari, Muhammad Haruna, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa harin ya faru ne a ƙauyukan Koshebi da Karkut da Bulabulin da ke ƙaramar hukumar Mafa a jihar, wanda ke da nisan kilomita 15 daga Maiduguri, babban birnin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Borno bai amsa buƙatar Reuters na neman jin ta bakin su ba game da harin wanda ya faru a ranar Lahadi. Haruna ya ce mayaƙan ƙungiyar sun mamaye ƙauyukan ne a kan babura, inda suka farwa manoman da suke girbin amfanin gona a gonakinsu na shinkafa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta wato tabbatar da kisan mutane biyar tare da ƙona kayan abinci da abubuwan hawa a wani harin da 'yan bindiga suka kai da safiyar ranar Litinin a garin Gidan Buwai da ke ƙaramar hukumar Raba a jihar Sokoto. Rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta tabbatar da lamarin ta bakin kakakinta a Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, wanda ya ce 'yan bindigar sun shiga garin sun kashe mutane biyar, suka ƙona kayan abinci da babura da motoci, kafin daga baya jami'an tsaro na haɗin gwiwa suka kai ɗauki a garin. Ko kafin wannan harin an kai wani makamancinsa a garin Duhuwa na ƙaramar hukumar Wurno mai makwabtaka da Raba, duk a gabashin Sokoto, wanda ya yi sanadin salwantar rayukan mutane shida da kuma wata huɓasa da mutane suka yi ta hallaka wasu mutane da aka gano suna yi wa 'yan bindiga leƙen asiri a garin Huci na ƙaramar hukumar Gwadabawa. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugabanni baki ɗaya na hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana ɓacin rai kan yadda Isra'ila ke ci gaba da hallaka fararen hula a Gaza, waɗanda a jimillance adadinsu ya zarta Falasɗinawa 10,000. Cikin sanarwar da ba kasafai suka saba fitar da irinta ba, inda suka buƙaci a gaggauta tsagaita wutar yaƙin Isra'ila da Hamas. Shugabannin hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya guda 18, ciki har da na UNICEF da WEF, sun ce kusan wata guda kenan ƙasashen sun zura ido suna kallon lamuran da ke wakana a yankin Falasɗinawa da kuma Isra'ila, yayin da a lokaci guda dubban rayuka ke salwanta, wasu dubun dubata kuma suke tagayyara. Ƙusoshin Majalisar Ɗinkin Duniyar sun bayyana kisan fararen hulan a Gaza gami da datsewa ragowar Falasɗinawan yankin samun ruwa da abinci da magunguna da kuma wutar lantarki a matsayin wuce gona da iri wanda kuma ba za a lamunta ba. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta lallasa abokiyar wato karawar ta Tottenham Hotspur da ci 4-1 a filin wasa na Tottenham Hotspur. Sakamakon wasan ya zo wa ɗimbin magoya bayan gasar Premier Ingila da abin mamaki, ganin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham ita ce ke matsayi na biyu a teburin Premier. Kafin yanzu Tottenham ba ta yi rashin nasara a Premier bana ba, amma kocin ƙungiyar Postecoglou ya nuna ɓacin ransa akan katin kora da aka baiwa 'yan wasansa biyu. 'Yan wasan Tottenham Christian Romero da Destiny ne suka samu katin kora a minti na 33 Da minti na 55 bi da bi. Ta wannan rahotannin na wasa kuma shine ya kawo mu ƙarshen labarin namu a daidai wannan lokacin, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu da suka wato a kafafen sada zumuntanmu na Facebook, Instagram, Twitter, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman wato Bashir Musa da ta ce, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.